Na huɗu ana kiransa a turance atisayen breath stacking. Wannan atisayen yana taimakawa ne wajen yawaita adadin iska da take yawo ciki da wajen huhu domin hana loɓewar huhun. Yana kuma taimakawa wajen sauƙin iya yin tari da magana. An shirya? Mu je zuwa. Za ki iya yin wannan atisayen ne a zaune ko a rigingine. Ki shaƙi numfashi mai yawa gwargwadon iyawarki. Ki sake shaƙar numfashin, ki sake shaƙar numfashin. Ki tabbatar sai ki saki numfashin. Ki maimaita haka ta hanyar ɗora numfashin wani kan wani gwargwadon iyawarki. Ana wannan atisayen ne sau 3 zuwa 5 a rana. Ana yin shi ne kafin a ci abinci. Yayin da ake wannan atisayen, za ki iya jin alamun ɗan ciwon kai da tari wanda babu shi kafin a fara atisayen. Ki huta sosai kafin ki sake maimaita wannan atisayen. Idan kin fuskanci ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, ki dakatar da atisayen baki ɗaya sai zuwa wani lokacin. Sannu da ƙoƙari.